Masifaffiyar ƙauna kashi na ɗaya da ɗaya, wato 11. Wuce maza ki tafi, oganki ya fita kafin ya maka faɗa. Ka san masifaffe ne. A littafi na 10 inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 11. Alhamdulillah. Maman Shukur marubuciya har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Gyaɗa mata kai ta da sauri ta juya ta tafi. Tobi ya shiga mota, buɗe gaban motan ta ta shiga ta zauna, ganin ya zauna shiru kamar ita yake jira yana kallon gate da aka buɗe musu yasa a hankali ta ce, "Sorry sir." Take ta da motan, ita kuma sai kallon jakan da aka bata take ta katuwar jaka ne mai matuƙar kyau, ita ma yau an yi ita yau aka yi ma kyauta. Akan hanya ta buɗe jakan ɗin bayan sun yi nisa, ta buɗe abin da ke ciki, pickup ta fara cirowa mai kyau navy blue, sai t-shirt mai kyau baƙi da kuma tirikwatan da zai tsaya mata iya gwiwa, shi ma mai kyau baƙi, sai kuma memo na oil company na mijinta mai matuƙar kyau da biro, sai kuma wani haɗaɗɗen roban biskit da ɗaya roban kuma wanda yake na chocolate ne. Wani irin murmushi ta yi da sauri ta mai da kayan jaka, ta bar biskit da chocolate akan kafanta, inda ta buɗe ta ciro biskit ɗaya da chocolate ɗaya, ta mai da robobin su ta rufe, ta maida su jaka. Chocolate ɗin ta buɗe tana wani irin murmushi da bata san tana yi ba. Ta kai chocolate ɗin bakinta, ta bata san lokacin da ta limshe ido ba tana tsotso cikin jin daɗi. Daɗin na ratsa mata kai, a hankali ta ce, "Mm." Bai san lokacin da ya saki murmushi ba, lokacin da ya ɗan ƙara ta yana kallon ta ta gefen idanun shi. Da sauri ta jiyo ta kalle shi, ganin hankalin shi na kan abin da yake ne ba a kanta ba yasa ta mai da hankalinta kan hanya. Ta ajiye biskit ɗin nan cikin jaka tana tunani idan za ta tafi aiki yanzu ta samu abin da za ta riƙa ɗauka wanda za ta sa a aljihu, ba za ta rasa abinci da abin sha a wajen aiki ba. A haka suka kai har gida babu wanda ya ce uffan. Yana fakin ya fito ba wa bodyguard key ya ce a kai ɓangaren su, sannan ya hanyar ɓangaren shi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Go to bed." Wannan kenan. A hankali ta ce, "Thank you sir." Sannan da sauri ta hanyar shashin nasu na yan aiki. Bude ƙofa ya yi shige flat ɗin shi, momin shi ya gani a zaune kan kujera wadda da mamaki ya kalle ta. Murmushi ta mai ta ce, "Come here, my son." Ta nuna mai kusa da ita, a hankali ya zauna kusa da ita a shagwabe ya ce, "Mommy." Murmushi ta mai sannan ta gyara zama ta ce, "What happened between you and your friend Ayoka?" Ya ɗauke kai kawai yana kallon mom, sai kawai ya kwanta ya yi filo da cinyarta. A shiru ya bai ce komai ba na ɗan jim ta ce, "Tobi, na san Ayoka tana matuƙar son ka, but da baka mata wulaƙanci ba, kaga yadda idanta suka yi jaɗa zukuwa sun kumbura saboda ta yi kuka. Akwai zumunci sosai tsakaninmu da mamanta, haka zalika babanta aminin babanka ne a wannan duniya, shine right hand ɗin babanka. Ko ma menene dai ban san sirrin ko ni nan da nake mamanka ban san sirrin babanka kamar yadda babanta ya sani ba. I will never force you akan ka sota ko kar ka sota, a'a, amma dai kai handling na issue nta da kyau ta hanyar arziki da mutunci, ba wai ka cutar da ita ba. Shi ta riga ta faɗa a ciwon sonka, ba wai lafiya ne gare ta ba, ka sani ba ta da cikakken lafiya." Tashi yayi ya zauna cike da faɗa ya ce, "Mommy, ni tell her to say to stay away from me. I'm not even ready for marriage. Ni wallahi in kuka damin zan bar muku gidan nan baki ɗaya da ƙasan ma. Kuma ki ce wa Dad ya bani wayata." Yana magana ya tashi yasa ya haura sama abin shi. Ta bi shi da kallo sai kuma ta yi tunani kafin can ta tashi ta fice daga ɓangaren nashi. To wannan takaitacce kenan farko cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna kashi na 11, ɗan sarki kenan. Kai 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 kai. To bari dai mu waiwaya can gida garin Kano domin jin abin da ke faruwa bayan wata ɗaya da tafiyar Fatima. A can gida Kano kuwa baba ne a zaune a falo ya buga tagumi cikin zurfin tunanin da ya tafi. Mama da har wani ƙiba ta ƙara da wani ƙarin tumbi ta shigo ɗauke da tukunyan da ta sauke abinci, tana bin shi da kallo har ta ajiye bai sani ba inda baban Habib ta kira shi ya firgita ya kalle ta. Ta ɗaura fuska ta ce, "Tunanin me kake yi? Na dai ga na riga na maka komai, ba rage ka da komai ba. 100,000 na fito da shi na baka 50,000 mun yi sayayyan kayan abinci, 50,000 kuma ina juyawa ina tsayar da mu. Bana buƙatar ka yi aikin komai, kullum kana kwance kan gado kana hutawa. To menene?" Ya kasa gaya mata gaskiya, tunanin Fatima yake. Taɓe baki ta ce, "Tunani kake?"
Yau watan yarka ɗaya da tafiya duniyan da ba mu sani ba tana aikatau, gashi ko sisi ba ka da shi da zaka biya kuɗi ka ciro ta, to sai ka yi ta fama, babu inda zaka je banda masallaci. Ciyar da mu dai na ɗauke wannan nauyi, ina da gidan kifi ina kiwon su, sannan ina sai da kayan kicin na momin a fan collection. To sai menene ka zaka ji da shi? Ka sauko ka ci abinci. A hankali ya sauko, ta ci gaba da bashi abinci a baki har suka gama suka yi ɗaki domin mantar da shi damuwan da ke ran shi. A haka rayuwar baba ta ci gaba da tafiya. Yana da damuwa. Bata nuna masa tana da ɓoyayyun kuɗi ba sai da aka tura Fatima aikatau ta nuna masa. Ba ma wannan kaɗai ba, har da gidan kifi tana da shi tana kiwo, ta ɓoye masa, ta ce kuɗin adashi ne ta saya wa Abida kayan ɗaki, kuma ya kasa ce mata komai, sai dai kawai idan ya tuno da Fatima ya ji duniyan nan ya masa ƙunci, bai kyauta mata ba, sai dai ya yi ta mata addu'a kawai. Tunda haka rayuwar ya kasance, to wannan kenan. A can garin Lagos kuwa, tunda Fatima ta fara aiki, daidai da rana ɗaya ba su taɓa haɗa idanu da shi ba. Kowane magana zai mata baya kallonta, a gadarance zai mata magana, yana yin wasu abubuwa ba tare da ya ba da attention ɗinsa a gare ta ba. Babu sakin fuska, babu wani abu da zai shiga tsakanin su, aiki kawai, aiki ko tamkar zai kashe ta da aiki. Allah sarki. Inda hali ɗin ma, a yadda ta lura wannan har kaya zai iya ce a cire masa ko a sa masa, domin babu abin da ya iya, komai sai dai a masa. Gidan gabaki ɗaya ba su da wani strong, ba su da wani ƙwaƙƙwaran addini, ga su nan ne dai kamar musulmai ko musulmusul musulun musulum dai za a iya cewa, domin kai tsaye ba za a ce musulmai ba. Kowannensu sai ran da ya ga dama zai yi sallah. Babansu da Tobi ne kaɗai suke ƙoƙarin yin sallah. Shi dai Tobi baya bayyanta ne kawai akan lokaci, amma dai yana yin ta. Sallan asuba sai ƙarfe 8 ko da minti 30 yake yin ta. Mamansu kuwa a tas ɗin da ta sa da ƙumba kuwa abin babu wadda ba ta sakawa ma ita komai ma. Haka yayun shi kullum kulli yaumin. To sai dai ranan da Tobi ya fito da ita shine ba za ta je ta sanar da Waziri komai da yayi ba, wadda baya ma yin wani abin ɗin. Idan ya fito kuwa, to tabbas sai dai in wani wuri za su je, ko kuma gidan ƙwallo, ko kuma ya je wani wuri, ko kuma ya je gudu. Yana gida ya ƙosa ya gama hutun shi ya tafi. Ita har mamaki take yadda ake ji da shi a gidan nan baki ɗaya. Duk abin da ya faɗa to haka ne, kai ko ba haka ba ne to haka ne kawai za a bi. Wannan kenan. Yau ɗin ma dai kamar kullum bata saka suit ba domin ta gaji da saka su saboda nauyin da suke da shi. Ta ɗauko wani fari fari riga navy blue ɗinta, t-shirt yana ɗaya daga cikin kayan da Anti Ayobami ta bata, sannan ta sa da dogon wando baƙi da ya mata kyau. Halin yanzu a rayuwarta har ta saba da sa kayan maza ma. Zama ta yi tana lallaɓawa, inda ta sa kiton ta wadda rabon da ta sa shi har ta manta, kullum ko ba ne. Sannan ta ɗauki pickup ɗin da Anti Ayobami ta bata ta saka, ta rufe kwaikwai don kan nan nata, inda ta fito bayin nan bayan ta yi sallah, ta yi askar da na fulfulin da yake na fulfuli. Babu madubi bare ta tsaya, kawai ta fito yadda ta saba. Headguard ɗin nan da yana nan inda yake, har gaban ɗakin Prince ya kai ta kafin ya tafi, ita kuma ta wuce ciki a hankali. Maranta dai a wannan karo yana ciwo kaɗan kaɗan, amma dai bai yi mata wani abin da za a zo a gani ba, saboda magungunan da likitan nan ya bata da mama ta sa ta jibga mata su a jaka. Ta haura sama tana tafiya a hankali. Ta gaji ko saboda bata yi bacci ba ne jiya sakamakon gidan ƙwallo da suka je, sai 12 na dare suka dawo, ko kaɗan bacci bai ishe ta ba. Ɗakin shi ta shiga yadda ta saba, ta tarar da shi yana bacci. Kullum idan ta shiga takan ji kamar ta je ta tada shi ya je masallaci, amma ina za ta iya haka? Aikace aikacenta ta yi kafin ƙarfe 6 na safiya ta gama, ta dawo ta durƙusa ta zauna inda take tana jira ya farka. Gyangyaɗi ne ya soma ɗibanta, hakan ya sa ta ɗan jinginu da bango, ta ɗan gyara ƙafanta ta zauna tana yi tana farkawa. Ta duba ta ga 6:05, inda ta ci gaba da zama. Wani mugun bacci ne wadda tana ji tun da uwarta ta haife ta tamkar bata taɓa bacci ba. Idanuwanta na rufuwa a haka dai finally suka gama rufewa. Kawai ta bi lafiyar lallausan kafet ɗin da ke wurin ta lanƙwashe a wajen saboda sanyin AC tana bacci. Ga fikaf ɗin da ya rufe mata fuskanta, sai dai baƙin bakinta, wai sai dai bakinta da ya pink suka tattari suka yi mugun kyau.
7 dot ya farka shi ma da ƙyar saboda rashin baccin da ya yi da bai yi da wuri ba jiya. Wani irin slow yake kallon komai da komai, wani irin slow na minshari ya ji na ratsa masa kunnuwa, ya sa ya sake buɗe idanuwan shi tangaras tare da tashi ya zauna, trying to gano daga inda numfashin ke fitowa. Sai kuma wani irin sauri ya miƙa hannun shi ya yaye labulen ya zagaya ta gadon nan nashi. Idanuwan shi suka sauka kan Fatima da ta takuru a ƙasa. Kana ganin ta kasan sanyin esin nan ya mata yawa. Fikaf ɗin da ya rufe mata idanunta nan tas, banda ƙaramin bakinta da siririn hancinta, ko kaɗan bata da minsharin bacci. Tsabagen wahala da rashin samun isasshen bacci ne wadda tunda ta zo gidan nan nesa da zaran ta kwanta bacci za ta fara minshari. Tun daga kan fararen ƙafafuwanta da suke cikin wani baƙin simple kito yake kallo. Yatsunta dogaye ne masu matuƙar kyau, kumbantan nan farare fat masu shegin kyau kamar ba kumban namiji ba. Ya bi trozan da ke jikinta da kallo zuwa kan rigarta wadda ya ɗansa wanda ya san anti Ayo ce ta bata. Sannan idanuwan shi suka sauko kan fuskanta wadda tun da yake da yaron nan bai taɓa kallon yaron nan haka ba, bai taɓa masa kallo yadda ya kamata ba na cikakken minti 1 sai a yau. Yadda ya ga yaron nan ne yana takure sai kawai yake min shari, yasa ya ji ya bashi tausayi ba kaɗan ba. Wannan yaro duka duka in yayi kenan shekara 20. Lokacin da yake wannan shekarun baya jin ko tsintsiya ya taɓa riƙewa a rayuwar shi, amma wannan ƙaramin yaro iyayen shi suka kawo shi aikatau. Samun kanshi yayi da tashi a hankali ya sauka daga gadon, ya ja bargon shi da ke saman gadon, ya je inda yake kwance ya tsuguna ya rufe shi da bargon nan. Sannan ya tsuguna ya kalli yaron nan. A ran shi yake cewa da a ce yaron nan mace ne da an ga kyau a wurin nan, saboda yadda ya kafe fuskan shi da ido. A hankali ya kai hannun shi ya ɗora akan fikaf ɗin nan gentle, cikin nutsuwa ya cire fikaf ɗin ya ajiye gefenta, sannan ya dawo da fuskar shi ya ɗora kan idanunta da suke a kulle yana kallon gashin idanunta. Friends ɗin shi na cewa yana da cikin gashin idanu, amma yau yaron nan ya fi shi komai gashi da na idanu da na gira baki ɗaya masu kyau da ƙyalli. Sauke idanun shi kan lips ɗin yaron nan, sai kawai ya ji yaron ya bashi tausayi, zai rage sashi yawan ayyukan da yake yi, duk da dai yaron na mugun kwanta masa a rai domin ba shi da kyau. Ya ga yaron yana da tsafta, gashi nan dai small small abubuwan da yake yi suna burge shi. Da zaran ya gan shi a zaune ko chatting yake yi, sai dai ya ga yaron nan ya kawo masa wani abu ko kuma fruit salad ko kuma dai something that made him to appreciate the boy deep down, ba tare da ya taɓa nuna masa daidai da rana ɗaya yana son abubuwan ba. Ya tashi a hankali ya je bayi ya yi wanka, ya fito ya shirya tsab, ya zo kusa da ita ya shimfiɗa darduma ya yi sallah, ya wuce ya fita ya je ya abubuwan da ya saba. Inda ya dawo flat ɗinsu ya wuce ko domin breakfast yadda ya saba. Yau ma shi suke jira. Kujera ya ja ya zauna bayan ya gaida mom ɗin da mom ɗinsa ta ce, "Where is your boy?" Ganin bata gansu tare ba ya ɗan yi jim, sai kuma kamar baya son magana ya ce, "I left him, yana min, na ƙyale shi yana min aiki." "Oh, I see," mom ta yi magana tana haɗa abinci. Dad ya ce, "Na maka maganan fara zuwa kamfaninka so that you will get used to the ɓangaren da ya kamata, baka ce komai ba." Ya tsana fuska ya sai kuma ya jiyo ya kalli mai martaba ya ce, "That I don't want to wannan abin. Ƙarshen wannan wata zan yi tafiya, ina da match a Saudi." Wani kallo baban shi ya masa, sai kuma ya rage murya ya kai hannu ya ɗora a kan kafaɗinsa ya ce, "To be I allow you kana buga ƙwallo saboda I know kana son hakan ne, sannan kai yaro ne a halin yanzu, ka soma girma, ni kuma ina ta tsufa. Ina so ka bar batun ƙwallon nan ka dawo nan ka fahimci abin da nake so ka fahimta. Idan ya so ka riƙa zuwa kamfaninka ana koya maka abubuwan da za ka fahimta, ka dawo gida a koya maka lamarin sarauta da wasu abubuwa na al'adunmu so that you will start getting used to you, saboda idan hakan ne akwai matsala. Ina so na sauka daga sarautan nan na naɗa ka tun ina da rai, mu yi celebrating na komai da komai ya fiye mini." Zuciyar shi ne ta fara ta farfasa, ya sa ya jiyo ya kalli baban shi ya ce, "That football is my purpose, is what I want and is what I want to do. Ban taɓa gaya muku ba, I want to become a king. Ba na buƙata that. I'm not interested in this sarauta. Abubuwan nan da ake yawan yi da wannan bokan da kuke ajiyewa da sunan wani duba, Ba na son hakan, a ƙyale ni in tattara in bar gidan nan zai fiye mini. In kuka takura min, zan bar muku ƙasan baki ɗaya. Taɓe baki su Dami suka yi yadda Tobi yake yi wa iyayensu magana, su ba su isa su yi haka ba. Ga mamakin su, cike da lallashi da yake shafo kanshi tare da ce, "Haba Tobi, calm down, ai ba faɗa muke maka ba, just take your time and think, lokacinka ne kaji. Yanzu kai breakfast ɗinka." Ɗaure fuska ya yi ta mausa, ya tashi ya ce, "Ni ban ma bana ma jin yunwa yanzu, bari na yi wanka zan dawo." Wani ce ya tashi ya wuce ya fita. Baban shi ya bi shi da kallo a hankali. Mom ta ce, "Tobi is too stubborn, honey, but not to worry, zan masa magana." Gyaɗawa mom kai kawai yayi, inda suka ci gaba da breakfast ɗinsu. Ɓangaren shi ya wuce tare da ya buɗe ya shiga, ya haura bedroom ɗin shi, inda ya shiga har lokacin tana kwance tana bacci. Ta ƙara cikurkuɗuwa cikin bargo kamar ‘yar mage, kana ganin ta ka rabon da ta yi bacci mai daɗi irin wannan har ta manta. Shi da ran shi yake a ɓace, sai ya samu kanshi da farin ciki da murmushi ganin yadda yaron nan ke bacci kamar mage. Ya samu lallausan katifa, kaya ya cire ya koma ya sake ya yi wanka, ya fito ya shirya a cikin tirikotansa black da t-shirt, inda ya ɗauko MacBook ɗin shi, inda ya ji yana so kawai ya yi abin da yake so. Bai so ya bar yaron nan shi kaɗai, so yake ya kwanta ya kalle shi har ya tashi daga bacci ya ga yanayin shi, tunda yau bacci ya zo yi ba aiki ba. Inda ya gama komai da komai, yana nan akan fiskan shi na kan fiskan yaron nan. Hawa kan gadon kawai yana aiki da system ɗin shi. Da misalin 11:30 ta wani irin juyi, ta kife ta kifa cikin ta kan lallausan kafet ɗin nan, tana murmushi a hankali cikin muryar bacci can ƙasa ta ce, "Habib, ka kashe tocilan nan." Janye kanshi ya daga kan system, ya juyo da kanshi ya zuba idanu akan yaron nan, jin ya yi magana da muryar mace, ya kira Habib da wasu kalamai kuma da yaren da baya ji, wadda ya tabbatar da Hausa ne, domin yaren Bahaushe ne wannan. Wani irin murmushi kawai ta yi cikin bacci da ya bayyanar da ƙananan fararen haƙoranta da kuma kyakkyawan side dimple ɗinta duka biyu. Sannan a hankali ta sake motsi, sannan idanuwanta suka fara rawa. Buɗe su ta yi a hankali, sai kuma ta buɗe su tar ido da ido suka yi da Tobi da ke kwance kan gado. Laptop na kan filo a kan cikin, wayo Allah, laptop na kan cikin shi, ga filo kan filo a kan cikin shi. Ya janye idanun shi daga laptop yana kallon ta baki ɗaya. Da wani irin sauri ta mai da idanunta ta kulle gam, tana gani kamar a mafarki ta ga prince ɗin gidan nan na kallon ta. Sannu a hankali ta buɗe idanuwanta kamar wacce ta yi sata, har lokacin tana kife a rubda ciki. Sannan ta sake buɗe idanuwanta, ta ga dai still dai shi ɗin ne take kallon shi, yana kallon ta. Ƙuru ya sa ta ta wani uban ihu da kuka duka lokaci ɗaya, domin yau ta yi mugun laifi. Ta tashi da sauri, tana jin wani abu mai shegen taushi a jikinta, wadda ya sa ta kalli abin, ganin bargon shi ne na kan gadon shi ne da yake rufuwa a jikinta. Ta fashe da kuka ta kalle shi, still yana kallon ta, ko kifta ido bai yi ba. Ta tashi sosai ta tattara bargon nan, ta durƙusa ta haɗa hannu biyu tana kallon agogon bango, 12 saura. Ta fashe da mugun kuka ta ce, "Sir, please, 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 please forgive me, forgive me, forgive me, sir. I don't know how I sleep a wannan wajen. Please sir, don Allah ka yafe ni, ka yi haƙuri sir, kar ka sa mutanen nan su dake ni. A tsorace nake da su da wannan bulalan nasu. I promise ba zan ƙara irin wannan bacci ba. Don't make them beat me, sir. Dan Allah ka je wurin mamana ka karɓo mini abinci." Ya yi magana a hankali yana mayar da kanshi kan filo a hankali. Tsagaita kukan da take yi ta yi, ta kalle shi, ganin ya ci gaba da abin da yake. Da sauri ta tashi, kinkiman bargon nan ta yi ta hanyar fita waje da shi domin ta bayar a wanke. Ta buɗe ƙofa ya ce, "Where are you taking my bargona, yaro?" Da sauri ta juyo ta kalle shi, haɗa ido suka ya zuba mata mayun idanun shi nan. Ta saukar da idon ta ƙasa, sannan ta taho a hankali ta ajiye gefen gadon, ta wuce ta fita tana share fuska. Hankalinta na ɗan kwanciya ganin bai mata faɗa ba. To waye ma ya lulluɓe ta da bargon shi? Shine ta tambayi kanta. Samun kanta ta yi da murmushi ta ce, "Lallai yana da kirki shi da bai taɓa mini ihu ba, sai dai baya kallon mutane, yana da wulaƙanci kuma." Ta wuce ta fice tana jin ta garau ta watsake. Ashe tuntuni bacci ne yake neman kassara ta. Flat ɗinsu za ta shiga, bodyguard suka tare ta. A hankali ta ce, "Aremo send me to collect his food." Buɗe mata ƙofa suka yi ta shiga falon, babu kowa a ciki sai dai uban manya-manyan haɗaɗɗun kulolin abinci akan dining. Ta rasa me za ta yi, sai ta hau ihu tana, "My prince, My friend send me. Damina falon sama ta ja tsaki ta ci gaba da chatting ɗin da take, tana addu'a Allah ya sa kar mom ta ji balle ma ta fito. Ya ɓata ya kai kusan minti 10 yana ma an aiko ni. Jin shiru ne yasa wata zuciya ta ce ta koma ta ce mai bata ga kowa ba. Wata zuciya ta ce mata, to ba ga abinci nan ba akan dining, ki ɗiba ki kai mai kawai, ya ce yunwa yake ji. Da wannan tunani ta ƙarisa gaban wajen, zuciyanta na gaya mata kar fa ki, kar ki koma ki gaya mishi baki ga kowa ba, amma ta kasa. Tire mai kyau ta ɗauka inda ta gama komai, sannan ta buɗe kulolin abincin nan sun fi kala 10. Babban plate ta zuba jollof rice da ke ƙamshin abincin biki, sannan ta ɗauki wani ta zuba salad, ta ɗauki duk wasu abubuwa dai ta haɗa. Dami ta sauke wayar da take taɓawa jin ƙaran buɗe abu a ƙasa. Tsugunnawa ta yi ta ɗauki komai da komai ta haɗa duk abin da take da buƙata. Bayan ta gama ne ta mai da kulolin ta rufe, ta ɗauki tire ta fito daga dining. Tana tafiya ta je tsakiyar falo aka mata tsawa, "You stupid animal boy." Da sauri ta juya, jikinta na rawa ganin wannan yayan prince ɗin da ta raɗa mata suna mai masifa. Ta ce ta mata wani kallo kamar ta kama ɓarauniya. Jin shiru yaron bai dawo ba ne ja tsaki ya ce, matsalar mama ko? Ta je ta tare yaron nan tana mai masifa ba gaira ba dalili akan me yasa ban zo na ci abinci a ɗakin ta ba. Ajiye laptop ya tashi domin ya je ya duba. Kawai kowa ma ya huta, haka yasa ya tashi ya zura takalmi ya fita. Bakinta har rawa yake, tana riƙe da tiren abinci gamgam a hannunta ta ce, "It's Aremo that asked me to bring his food for him, auntie." Wani irin tafiya Dami take, ta kasa ƙari saukowa daga wurin daga benin. Ta ƙariso gaban shi tana masa wani kallon ƙyama da tsana da ƙazanta. Ta tsaya tana kallon hannayen yaron da bayan hannun shi na dama da haɗin salad ɗin nan kuwa inda ya taɓa ya ɓata, sannan ta nuna hannayen shi ta ce, "You use those your dirty hands, da wannan ƙazamin hannun naka da bush hannun nan naka ka je ka taɓa mana dining da kwanukanmu da flask ɗin abincinmu da duk wanda sarkin Lagos ga baki ɗaya ya zauna zai zauna ya ci abinci a kuma kan wurin ɗin. Kai ɗin nan mafi ƙasƙantaccen bawa ne, wulaƙantaccen bawa, mara galihu, mara daraja, ɗan aiki a gidan nan, ka zo ka ɗebi abinci. Rawa jikinta ya fara ganin fuskan matan babu ɗigon rahama a kai, ta ce, Aremo ask me to babban magana to bring." Bata ƙarisa ba Dami ta ɗauke ta da wani mahaukacin mari. Turirin marin ne kawai ya sa ta ji numfashinta ya ɗauke, kayan nan ya ɗauke na wani sakwanni. Ta kai hannunta ta ɗauki abin nan da ke kan tire ɗin ta kai fuskar ta daidai lokacin da aka buɗe ƙofa Tobi ya shigo. Wani irin razanannen ihu Fatima ta sake tare da sakin tire. Dama komai na tire ɗin ya zube a ƙasa kan farfesun nan mai shegen zafi da mugun yaji a kan fuskarta. Idanuwanta take ta ɗora da duka hannayenta kan idanunta tana sosawa, tana murzawa, tana jin haukan zafi ko ina na jikinta. Bata san ina ƙwaƙwalwanta ya tafi ba, ta fara juyawa tana ihu da tsalle-tsalle, tana dirzawa da murza fuskanta da idanuwanta da suka da sambatun azaba da Hausa, "Wayyo baba, wayyo mama, wayyo baba, idona, na mutu baba, na mutu, na lalace, la ilaha illallahu." A haka ta nufi hanyar sama tana hauka, bata ma sani ba tuntuɓe ta a bakin ƙofa. Da sauri za ta faɗi, Tobi ya tare ta, ta faɗo ƙirjin shi da idanuwan shi suka yi mugun ja. Kallon Dami da ke kallon Fatima, ranta a ɓace yayi baƙi ƙirin take cewa, "You must be very stupid and animal to think ka kai matsayin zuwa dining ɗinmu ka ɗebi abinci ina maka magana, madadin ka ba da haƙuri kana gaya min prince ne ya aiko ka, saboda baka da kunya, baka da tarbiyya, yaran talakawa marasa galihu waɗanda iyayensu suke biyan bashi da su." A hankali Tobi ya sake ta a wajen tsabagen yadda ran shi ke ta farfasa. Yayo falon ɗin, Dami ta tsaya ta ce, Rama ma ɗan aikin ka za ka yi." Bai yi wata wata bai kwashe ta da lafiyayyen mari kanta an kara ya ƙara mata wani riƙe fuska ta yi tana ihu tare da kallon shi ta ce, "Tobi, ni kamara ina yayanka, I'm not yours senior, ka ɗaga hannunka ka wanka mini mari, Tobi.
Ta kai hannu a zuciya za ta shaƙe shi, ta wanka da wanke shi da mari, kafan shi ya sa ya wani irin taɗi ya ta ji kake yi gundum. Ta zube a ƙasa ta kume kanta a kujera. Da sauri su Taye suka shiga saukowa saboda hayaniyar da suke ji. A mugun zuciya ya kai hannun shi kan wandon jikin shi ya zaro bel ɗin wandon shi, inda ya zaro ta bai yi wata wata bai fara dukan Dami kamar wadda ya samu taɓuwar hankali. Tun tana daurewa tana zagin shi da Turanci da yaren Yoruba har ta fara kuka tare da ihu tana kiran mamanta da babanta su zo su taimake ta, domin kuwa su Taye dai sun tafi domin su kira su saboda yanayin da ake ciki ya fi ƙarfin su. Ihu da mom ta ji ne ta zo da gudu tana riƙe shi, "Tobi, Tobi, Tobi, don't kill your sister." Ganin baya ji, kunnen shi ya toshe ne, kamar ƙara tunzura shi mama take yi kawai yasa ya shiga haɗa mata har da kafa da bel da hannu. Ta yi ihu ta ce, "Ku kira mini babanku da bodyguard. Ta ya call your father." A guje aka tafi kiran mai martaba. Ko minti ɗaya ba a yi ba sai ga Oba ya shigo da Fatima. Ya fara cin karo da ya ga fuskanta ya yi jajir, tana kuka tana sosa fuskanta. Ya kalli ciki yadda momi ke zan Tobi da yadda yake dukan Dami, amma bai daina ba. Da wani irin sauri ya shiga ɗaki, cikin ɗaki. Karo na farko baban ya daka masa tsawa, "Oluwa Tobi." Da sauri mom ita ma jin muryan babansu ya sa ta ce, "Yes honey." "Come and see your son, zai kashe min yarinya." Yana tana magana tana shiga gaban Tobi da zai ta zauna kusa da Dami da ke kuka tana ihu tare da ba da haƙuri, inda Dami take cewa, da ka daka har da ni Tobi, ka haɗa da ni Tobi, sai ka fi jin daɗi, har da ni uwarka ka haɗa ka da haifo ka na kawo ka duniyan nan, ka ji Tobi? Bai banda baƙin zuciya da yake damun shi baya jin wani irin yanayi. Cikin wani mugun zuciya ya sake kai bulalan, yana wani irin kallon mom ya ce, "Mom, stand up, yau sai na ji mata ciwo, not just her, all of them, duk sai na ji musu ciwo." Ya nuna su Taye, dukansu sun yi tsuru tsuru suna bayan babansu a mugun tsorace. Cike da wani irin zuciya ya ce, "Mom, I say stand up and get away from here." Da sauri mom ta ce, "Na baka haƙuri my son, baka ji ba. To ka daka har da ni, ka daka har da ni sai ka ji daɗi, shikenan." Ta rungume Dami da ke kuka sosai. Hannu ya kai ya fisgo Dami daga jikinta. Wani irin uban ihu ta yi tana shigewa jikin mom ta ce, "Tobi, I'm so sorry." Tsawa dad ya daka masa, "Tobi, ina maka magana a tsaye a nan, I'm standing still, kana son ci gaba da dukanta?" Ya juya ya nuna wa dad tiren abincin da aka yi da kwanuka da komai da na abin da aka haɗa. Cikin wani irin azababbin zuciya, "Dad, na turo yaron nan domin ya kawo mini abinci because I'm very hungry, saboda he did not see anybody, bai ga kowa a nan ba, ya zo ya ɗeba mini abinci." Shine Dami ta mare shi ta kwara masa miya mai zafi a fiska. Ka kalli fiskan yaron nan, look at the poor little boy, hakan ya kamata a yi musu? Ya nuna wa dad Fatima da har lokacin kuka take tana dirje idanunta kamar mahaukaciya, sun yi jajir, kuka take, inda dad ya juya ya kalli yaron ya ce, "Tobi, waye ya taɓa mata haka tunda ta girma har yau? Saboda akan yan aiki wadda iyayenta suka kawo ta nan, saboda hakan kake ganin za ta iya wulaƙanta su? Wannan wani irin attitude ne wannan? Me yasa za a yi haka? Ƙaramin yaro ne, kuma ina expecting dole ma za a iya cutar da ita, dole ya cutu kai, ba zan ƙyale ta ba saboda ba zai yiwu ba ta yi duk wannan abin da take yi. Daddy, I can't stand for injustice. Na rantse I'm not done with you. If anything happened to this boy ko kuma idanuwansa, na rantse Dami, you will regret having me as your brother." Yana magana ya yadda bel ɗin shi cikin ɗakin, ya zo inda ya bar ta ɗaukan ta yayi tak a zuciya ya fice da mugun tsorata jin an ɗaga ta, amma idanuwanta suna nan a rufe, gabanta na duka. Fashewa da kuka mom ta yi, ta kalli Oba ta ce, "Ba za ka dinga yi wa ɗanka faɗa akan ɗan aiki ba? Akan ɗan aiki zai kashe wadda suka fito ciki ɗaya?" Cikin mugun faɗa Oba ya ce, "Ki yi min shiru a nan wajen. Kin san gidan nan babu bawan kowane ma'aikaci da muke zalunta, babu wani bawa ko ma'aikacin da za mu zalunta. Shi yasa sun san sunan Sun sa mini suna Sarki Mai Adalci saboda bana zaluntan bawa ko ma'aikaci. Idan da ina zaluntar su, ba za a sa min suna Sarki Mai Adalci ba. Miya kuma mai zafi. Miya mai zafi a fuskan yaro ƙarami yarki ta watsa, and you still blaming Tobi da ya zane ta. Wallahi yayi daidai. Na kira sunan shi ne saboda kar ya kashe ta. Ya kalli Dami da take kuka, jikinta yayi ruɗu-ruɗu, ya ce, baki ga komai ba tukunna. Ki yi addu'a kar wani abu ya samu yaron nan, ni ma sai na miki nawa. Ya juya ya kalli maman su ya ce, kuma ko kobo na kar ki kuskura ki ɗauka da sunan saya mata magani. Mu je kashi na gaba wadda shi ma tare suke.